Mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To, kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za a magance matsaloli na dattin ciki. Idan misali mutum cikin shi ya cushe, don abin da yake kawo cushewar ciki, abin da yake kawo basir shine cushewar ciki. Shi kuma cushewar ciki, yau ka ci wannan, gobe ka ci wannan, wannan bai narke ba ka ƙara wannan, overfeeding ne, kana yawan shan. Don Musulunci ya koyar da mu cewa idan mutum zai ci abinci, to sai dai ya sha ruwa kafin ya fara cin abinci, ko kuma ya bari sai ya kammala cin abinci ya sha ruwa. Amma yayin da yake cin abinci ba a so yana shan ruwa, domin wannan ruwan yana zuwa ya hana jikin shi aiki akan abincin nan yadda ya kamata, kuma yana haifar da matsalolin ciki. To wannan matsalolin cikin yana iya zama constipation, cushewar ciki ya zama yana daga ciki. Duk abin da ka ci sai dai ya lalace, duk abin da ka ci sai dai ya lalace, ba zai zama ya narke ba yadda ya kamata. To idan akwai wannan matsala ɗin, shi ne ake cewa cushewar ciki. To idan mutum yana so ya magance wannan matsalar, to da safe in ya tashi kafin ya ci komai zai iya nemi kankana ya sha. In ya sha kankana za ta wanke masa ciki. Domin ba ma kankana ba, kuma ruwa, idan mutum ya tashi da safe kafin ya komai ya ɗan sha ruwa. In ya sha ruwa sai ya kamar minti 20 ko 30 kafin ya ci wani abu, wannan ma yana wanke masa ciki. To dai a wannan bidiyon za mu yi magana akan wannan. Wanda idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. So idan kana fama da matsalar cushewar ciki ko dattin ciki, da safe kafin ka ci komai ka nemi kankana ka sha. Idan ka nemi kankana ka sha yau misali, gobe ma ka sha, ko kwana 3 kai kana sha, to in Allah ya yarda za ka ga cikin ka nan naka ya wanke wannan matsalar cushewar cikin ko kuma dattin cikin, Allah ya yarda za ka rabu da shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.